Kar ka yadda ka dinga zama da mutanen banza. Kar ka yadda ko wajen zama ne ko gun hira ne, kar ka dinga zama a cikin 'yan iska. Duk wanda haka kawai ana zaune zai saki ashar, kar ka dinga zama da su. Ka dinga zama da mutanen kirki. Annabi ya ce duk wanda zai dinga zama da mutanen banza, duk kashin lalacewarsu sai sun yi tasiri a kansa. Ya buga misali da wadda ke zama da mai zuga-zugi. Ya ce ko dai in kana zaune da shi tartsatsin wuta ya tashi ya huda maka riga, kai in ma ka tashi ba wani abu, annabi ya ce za ka tashi da abun kana warin hayaki. Ka ɗoɗano ko baka ɗoɗano ba? Ka ɗoɗano. Annabi ya ce misalin mai zama da mutanen kirki kamar mai zama da mai sai da turare ne. Ya ce inda kuɗinka ka bashi ya zuba ma ka shafa, shi ƙanshi ka yi ƙanshi. In ba ka da kuɗi, annabi ya ce zai ɗan ɗoɗana maka. In babu, annabi ya ce in ma kana zaune da shi za ka sha ƙanshi. To haka zama da mutanen kirki yake.